Rabu Master.
Salamu alaikum jama'a, da fatan kowa yana nan lafiya. Ni ce dai taku Hadiza Aliyu Gabon. A yau a wannan shirin za mu kawo muku babban baƙonmu ta wannan mako mai suna, da yawan ku kun santa da sunan Safara'u, amma da bakinta za ta gaya mana menene sunanta na gaske.
To, assalamu alaikum jama'a, sunana Safiya Yusuf, wacce kuka fi sani da Safara'u. Amma a yanzu sunana Safa Safa Safara'u.
To kin ɗana kenan.
Na ɗana.
To barka da zuwa a wannan show ɗinmu wanda ake kira Gabon's Room. Muna kallon su a tashar mu ta YouTube mai suna Hadiza Gabon Official. Kada ku manta, kamar yadda nake faɗa kullum, kada ku je ko ina. Za ku saurari yadda za mu tattauna da Safa Safa Safara'u. To Safa, ga kike jaruma, ko in ce jaruma a da. To ai mutane kuma sun ce kin bar sana'ar wa 'yan wahala.
Wannan waƙa ce, ni dai ban taɓa barin fim ba, kuma ban ma daɗe da yin wani ba. Zai fito kwanan nan, saboda haka jama'a ku saurari fitowar shi. Amma fa mutane su daina cewa ni ba jaruma ba ce, saboda ni ban taɓa cewa ni na bar sana'ar fim ba.
To har yanzu ke kina actress ce a Kannywood kuma. To barka, jama'a, da fatan kun saurari daga bakin Safara'u, ta ce ita har yanzu jarumar masana'antar Kannywood ce. Ya kika fara, ya kika shiga harkar fim, me ya faru aka daina ganin ki a Kwana 90?
To, shirin Kwana 90 shiri ne wanda shi ne fim ɗina na farko da na fara yi, wanda na yi audition da ni da wata ƙawata Maryam, kuma na samu shiga muka yi fim ɗin. Fim ya ɗaukaka, I was very happy.
Alhamdulillah.
So coincidence ya zo ya faru na matsala da kuma ƙaddara da kuma mistake ɗina, duk da ƙaddara akwai mistake. So ya zo ya faru kuma abubuwa suka zo suka kama mutane, suka yi ca maganganun mutane da sauransu, which I didn't take it personal, su Arewa 24 da suka casting ɗina out a cikin fim ɗin, but ba su yi magana da ni ba, shine abin da ya zafe ni. Amma cire ni da suka yi bai zafe ni ba, cause abin da na yi ko ma wani ne ya yi, it's a mistake, yeah, amma still. So kuma dalilin da ya sa mutane ba sa gani na a fim shine na ɗan ja baya da fim ɗin, cause abubuwan da suka faru, na shiga hali mawuyacin hali. I was in pain. Kin gane? So da na zo na fahimci like ni a tunanina a lokacin fim ɗin ya sa abin da ya faru da ni ya faru da ni a lokacin. So maybe idan na bar shi komai zai daidai.
komai zai yi A manta.
Yes, sai na zauna, na zauna, na zauna, an kira ni mutane da yawa in zo in yi fim, so but amma lokacin kawai
Ce bari ki dan
eh, in dan ba da gap. So sai na ga to ai fim din ba shi ya sa mutane za su dinga zagina ko kuma su daina zagina ba.
Wannan haka ne.
Ko ba haka ba? So sai na ga to why not in ci gaba da abubuwan da nake.
Tunda dai kin ɗauki masana'anta ne a matsayin Sana'a kike yi.
Sana'a ce. Kuma ba ni da wani abun da nake dama, abun da na zo nake so in yi ne. So bayan haka nan na zo na yi wani fim, Ƙaddarar So season film. An fara An yi mun shooting season 1, but ba mu karasa sauran season ɗin ba, but an nuna a YouTube. So bayan wannan na yi film da Mai Shadda, but it's an English movie, I think, da Ali Nuhu ma a ciki, kamar scene ɗaya to two scenes. It's a flashback ne, kin gane? Sai aka sani a cikin flashback ɗin. So duk wa'annan duk na yi. Kin ga duk ba za a ce ai ban yi fim ba. Kawai dai fim ɗin da mutane suke expecting za su ta gani na, su ta gani na, su ta gani na a shi, ba su gani ba. Sai kuma na zo na fara wannan sana'ar waƙa.
Haka.
To da na fara sana'ar waƙa, daɗin waƙa da sauran suka sa na ce na bar sana'ar waƙa. Mutane suka mun ca a kai, aka ce na zagi 'yan Kannywood, which ni idan 'yan Kannywood suna kallon abun nan, da Allah ku yi haƙuri. Ni babu wanda ba na nufin wai na bar sana'ar ku ko wani abu. Har yau, har gobe, har jibi, har gata in mutu, ni magana 'yar fim ba zai taɓa fita daga suna. Duk wanda ya gani zai ce ai ta taɓa yin fim. So ban isa na goge wannan abun ba, and I'm proud of it.
Alhamdulillah. Magana ta ta biyu. Tsakanin waƙa da fim, wanne ne kike
No.
No, wanne ne kika fi jin daɗi? Which kina da right ki faɗa. Kin san kowa yana da, ko da misali kana yin fim, za ka ga mutum yana yin fim kuma sannan yana ɗinki. Zai ce, "Eh, ina ɗinki, ina jin daɗin ɗinki, amma ina son fim. Ina fim, amma kuma ina jin daɗin ɗinki." So tsakanin waƙa da fim, wanne ne kika fi jin daɗi?
Ina waƙa, ina jin daɗin waƙa, amma fim na fara, so na fi son fim.
To shi kenan.
Maganar gaskiya kenan.
Idan misali akwai abu ɗayan da zaki iya canzawa, ko kuma a ce idan akwai abubuwa da zaki iya, da za a baki dama a ce yau zaki iya goge su, menene abu na farko da kike tunani kin yi da na sani kuma kina so ki goge shi?
Bidiyo na da abubuwan da ya faru. Idan da za a bani dama in goge kuma in ba da haƙuri da mutane da abubuwan da ya faru, gaskiya ina tunanin a duk duniya bani da abun da nake so wanda ya fi wannan, in goge wannan abun, saboda a gaskiya na yi kuskure babba ba ƙarami ba, and there is no day that goes by ban yi regretting ba, saboda har yau gobe abun yana mun ciwo. It hurts a lot, like abun da ya faru, ba ma ni abin mutane ko maganan su ba, ni personally, to me, I regret, saboda mace ce ni, zan yi aure, zan haihu. I wouldn't, ba zan so wata rana ‘ya'yana ta zo ko ‘yata ko ɗana ya zo, "Mommy, this is you," like, ko kuma wani a makaranta, kin san people suna wa mutane gori. So ba zan so like laifina ya shafi ‘ya'yana ba. Kuma abin da ya mun zafi da abubuwan da na sa family na suka yi going through. Though ni aka fi zagi, but su ma they will feel the pain. Kin gane? Musamman mahaifiyata. Like, ina regretting sosai that I have to make her go through that. Gaskiya wannan shine abun da na yi regretting, kuma inda a ce ina da daman da zan yi fixing ɗin shi, I will. But yanzu ma ina ƙoƙari. Da mutane da suke ganin ina rashin ji, na daina. Na daina.
Kwanakin baya kin yi interview, sannan kuma a interview ɗinki kin faffaɗi wa'yansu abubuwa. Wayannan abubuwan da kika faɗa, kin faɗe su ne saboda haka kike tunani was the right thing to say, ko kuma me ya faru a wannan lokacin?
A gaskiya a lokacin da na interview ɗin nan, don har yau har gobe gaskiya ina regretting yin interview ɗin, because I said a lot of things which I shouldn't. And na kalla su ɗaya wanda har yau har gobe ba na buƙatan, ban kuma so in ƙara ganin shi. Saboda a lokacin kuma ban samu guidance ba. There was no one there wanda zai gaya min abun da daidai ne. Abun da yake ta faruwa da ni kenan a rayuwa shekarun baya duk da suka wuce. Not being able to have the right people to guide me through. Shi yasa kika ga I love you. I love Ali Nuhu. I love Rahama Sadau. You people are the best three people I've met.
Like, I've met people and I appreciate them, but you three are the best. Ba wai dan ina gaban ki ba. I say it behind their back. Saboda ni ba echo bace ba. You saw me on the internet and stuff. Yau muka fara haɗuwa da ke one on one. But then kafin ki sani or something like that, ke mace ce. And we talk about it privately. Kin ji tausayi na. That means something to me. Ali Nuhu ya neme ni and ya mun faɗa kamar yadda mahaifina zai zaunar da ni ya mun faɗa. And I love him for that. I was very happy. Rahama Sadau, duk da ta fito ta yi magana on social media, ni ko da ta yi magana lokacin ba mu taɓa magana da ita irin like social media ba, but she DM'd me. Daman I'm a fan gaskiya. She DM'd me and muka yi magana, ita ma ta mun faɗa da kuma advice, na ji daɗi. So idan da a ce a da na samu irin ku wa'inda za su mun faɗa akan abun da nake, har yanzu yarinya ce ni, akwai ƙuruciya kaina.
A yanzu ya kamata ki girma.
Akwai abun da ku za ku hanga, ni ba zan hanga ba. But then if you are there to put me through, ba zan making mistake ɗin da zai zo ya affecting.
And like I said, it's not that ba wai za ka yi judging mutane around you ba, amma sometimes muna zaɓen mutane ne wanda kin san ko da ba wai mun kira ki mun miki faɗa ko wani abu, da kanmu a shekarunmu a yanzu, duk yaro ɗan shekara 10 ko 6 ya san what is wrong and what is right. Sometimes ya kamata mu yi wa kanmu faɗa. Nobody is perfect, dukkanmu muna laifi, muna saɓawa Allah, sannan kuma muna fata Allah ya yafe mana, sannan kuma mu daina in ma muna yin wani abun da bai kamata ba, mu daina. Amma wani lokaci ma za mu zaɓa wa kanmu waye abokananmu. Saboda an ce, faɗa mun waye abokinka, zan faɗa mana kai waye kai. A nan tukuna za ka fara fixing rayuwanka. Waye za ka kawo rayuwarka, waye zai kawo maka canji, waye zai sa maka, ok, idan ka yi kaza, a Safa, abin da kika yi ba daidai ba, a idan kika yi kaza zai fi miki. Kin gane? Amma kafin ma wannan sai kin gyara kanki tukunna da kanki. Sannan yadda kika faɗa kin yi mistake, kowa yana yin kuskure. Sannan kuma kowa yana shiga wani lokaci zaka zo ka yi abu ka yi da ka sani. Ni da kaina ina da abubuwa da yawa misali da na yi da na sani, which ba zan taɓa so in koma wannan rayuwar ba. Kamar yadda kika ce, you are still young, ƙaramar yarinya ce. Ban ce dai ba za ki iya ki yi wa kanki tunani mai kyau ba. Yanzu ya kamata ki fara girma da kanki. Kin gane? Sai kin so wa kanki tukunna, sannan kuma za ki avoiding mistakes nan gaba.
Insha Allah ina ƙoƙari. Ina wannan ƙoƙarin gyara kaina.
So yanzu misali idan aka kira ki labari, script ya kira ki a fim, za ki yi fim ɗin koko kawai yanzu waƙa kawai kika tsaya za ki?
Adam. Na gaya miki ina waƙa kuma ina fim. Duk wanda ya taso zan yi, tunda dukansu sana'a ne. Ko a yanzu an taji zan kika ce mu je Safa ɗora miki kyamara, ina da wani fim, ce mu je.
Shikenan.
Shikenan.
Kwanakin baya akwai wasu abokananki da suka samu matsala a ƙasar Nijar. Mutane da yawa, ina kallon comment ɗin mutane, suna so ki tofa albarkacin bakin, suna so su ji daga bakinki, me za ki faɗa?
A gaskiya ba ni da abin da zan ce, dalili na guda. Mutane suna ta so in yi magana, wanda ina fito na yi magana it's not going to change their situation. Iya abun da zan iya yi shine abun da zan yi tsakani da Allah, in ga ya zan yi in iya taimakon su. If I have a way or kuma mai facing abun together. Ba sai na fito na nuna wa duniya cewa na damu ba. Zan iya zuwa in gaya ma duniya cewa na damu, in fashe da kuka a gaban kyamara.
Kuma ba haka ba.
Ina gamawa zan yi posting in fashe da dariya. No one knows. Amma kuma fa zan iya zuwa ban ce komai a social media ba, but then ina da abun ya dame ni a raina kuma ina iya ƙoƙari. There is mutane da yawa da na sani waɗanda suka fito suka yi magana. Kuma wallahi tallahi a ransu ba haka ba ne, sun nuna sun tausaya musu menene menene, wanda su ne ma suka asalin tona musu asiri akan abubuwan da ya faru, saboda kafin kowa ya sani I knew.
Ba a ji daga bakina ba, saboda idan har mutum abokinka ne matsala ta same shi, ba za ka so ka zamanta wanda za ka wai kai ne za ka tona mishi asiri ba. Mutane suna manta wani abu, idan ka rufa ma wani asiri, kai ma Allah zai rufa maka asiri.
Kwanakin baya na ga wani bidiyo ɗinki a social media inda kike magana akan mental health, bullying on social media. Menene ƙarin bayanin da zaki iya gaya wa mutane? Kin yi going through ire-iren waɗannan abubuwan ne da har kika samu ƙarfi kika yi magana? Saboda I think a lokacin wata ne ta yi video akan muryarta, ana bullying ɗinta akan muryarta, and then kika zo kika yi magana akan bai kamata ba.
Yes, 'cause na fahimci irin she's my friend. And despite the fact that wai ƙawata ce, ko da ba ƙawata ba ce ba, ai mutane biyu ne maganar su a video, ɗayan ƙawata ce, ɗaya ba ƙawata ba ce ba. So ko da ce ba ƙawata ba ce ba, autak saboda na san irin zafin da mutum yake ji idan mutane suna zagin ka. Ana, I don't know, ban san ya zan kira bullying, hantara. Hantara. Ana hantaranka yana da ciwo.
Ana zagin.
Ana zagin ka. Akwai inda kake so ka ji, mutanen da kake so ka yi mu'amala da su na arziki, amma saboda hantaran da kai facing, za ka yi ta kaffa kaffa da mutane.
Kana jin
Kana jan baya, saboda kowa za ka ga duk wanda ya shigo rayuwarka kawai shi ma zai nuna maka cewa yana son ka, amma daga baya he will hurt you. So na yi experiencing in bullying, hantara sosai, and it hurts, wanda ni ko makina ba zan so ya shiga cikin wannan halin ba, saboda a cikin wannan halin zaki ji an ce mutanen Turawa, they don't, ba su da wannan ƙarfin Zaki ji they committed suicide, saboda a lokacin kana cikin wannan damuwan, you have no any other, baka da wani tunanin da ya wuce ka mutu.
imani. Ka mutu kawai, saboda kana gani kamar kowa ya yi ca a kanka.
Kowa ya tsane ka.
To dan me?
A lokacin ba zan manta ba, ina yin addu'a, ina yi sallah, a raka'ata ta ƙarshe zan ce, "Allah ka ɗauki raina, Allah ka ɗauki raina." Ina kuka, ina roƙon Allah ya ɗauki raina.
Because of zagin da ake.
Zafin da nake ji a cikin raina, ba na iya fita, ban iya mu'amala da kowa, saboda duk wanda idan na kalle shi kawai gani nake kowa kallon abin da yake min kenan, see me as a bad person, tunda kowa, like most of people see me as a bad person on social media, but when you get to know me, I'm
But menene kike ganin yake sa mutane suna kallon ki as a bad person, and menene zaki yi ki yi dan ki gyara wannan tunanin mutane akan ki?
Kin ga da farko da na fara Kwana 90, people loved me, honestly. Na samu mutane sosai. Na samu ɗaukaka a lokacin daidai gwargwado da jama'a, masoya da sauransu. But then a lokacin ma ko people, yarinyar nan she so innocent, tana da abin Tana da fuskan tausayi.
So what happened?
That's where I'm going to. Abun nan ya zo ya faru na bidiyon nan. Da abun ya faru, sai kowa image ɗin shi ya fita daga asalin the real me, da film ɗin da komai da na building up before komai, sai aka ɗauki wannan bidiyon aka mai da shi that's who I am forever. Kin gane? It's a bad video, yes it is, but then that doesn't mean I'm a bad person da na yi wani abu. So wannan abun shi yasa mutane suke mun kallon ni ba mutuniyar arziki ba ce ba, which
What can you do to fix that?
What I can do to fix is, first of all, ina so in ba jama'a haƙuri akan abubuwan da ya faru. Na yi nadama sosai, ba wai don an mun tambaya ba ko wani abun, ko da tambaya ko babu tambaya, ni a zuciyata na yi nadama abun sosai su kuma ina ba da haƙuri, kuma insha Allahu ina ƙoƙari, ina kuma addu'a Allah ya shirye ni, Allah ya sa in rage rashin ji a social media. Ina ƙoƙari insha Allahu, duk abubuwan da na yi a baya ina ƙoƙarin yanzu in yi avoiding ɗinsu. Ba a iya komai lokaci ɗaya, a hankali a hankali insha Allahu.
Menene abin da ya fi tsoratar da ke?
Talauci.
Gaskiya ne. Menene abin da yake saki nishaɗi?
A rayuwa? Mutum ko abu?
Anything.
Mahaifiyata. Ko ina cikin baƙin ciki or I'm having a bad day, ina ɗaga waya in kira ta kawai, ko da na ji dariyanta zan ji I'm okay. So my mom. Yawa, Aunty Hadiza, ni ma ina so in miki tambaya.
Okay.
Kuma ina fatan cewa ba za ki ɗauke shi da wani manufa ba.
Insha Allah.
Tambaya ta shine, wani irin advice ke a matsayinki, saboda a matsayin mahaifiya nake kallon ki ne yanzu, like a matsayinki, menene shawarar da ke tunanin zaki bani ita mace da mace wanda zai taimake ni a rayuwata?
Just be yourself. Ki kasance ke, ki san cewa kamar yadda kika faɗa ke mace ce, and then menene ya kamata ki yi da zai taimaka wa rayuwarki, ba yanzu ba, rayuwarki nan gaba. Sannan kuma ki dinga la'akari da duk abin da kika yi, saboda ni ɗin ma na yi wa'yansu like kurakurai da yawa. Kamar 2019 na samu problems da dama, na samu, na je court, na yi waye, na yi rigima, zuciya da sauransu. And kullum idan har zan ba wa mutum da ya shigo industry mace shawara, zan ce control your anger. Ba komai za ka yi reacting ba. Sannan kuma ka samu purpose a rayuwa. Me ya kawo ni Kannywood? Me nake so na yi? Dan me nake so na yi? Me nake so na yi achieving? I think idan kana da wa'annan few things din, you're good to go. Sannan kuma don't expect perfection. Ba namu ba ne ba.
Nobody's perfect.
Kinga, but amma try ki zama mutumin kirki, try ki yi avoiding duk wani abu da zai portraying ɗinki a matsayin mace like a bad person. Kin gane? Shi kenan abin da kike buƙata. Amma ba duk abin da mutum zai ce miki, idan yanzu na ce miki ba zan iya baki shawaran da ya wuce wannan ba, saboda ni din ma kurakuran da na yi kawai zan iya ce miki, okay, ga kurakuran da na taɓa yi, so avoid them. But idan kika yi avoided ɗin shi, sannan duk yanda kika samu ɗaukaka a rayuwa, you have to be humble. Ki san daga inda kika fito, daga like wace ce ke daga gida, and then ki dinga mutunta na gaba da ke da na baya da ke. So shine kawai.
Thank you so much. Na ji daɗi sosai.
Wani shawara lokacin da kuka yi magana da Ali Nuhu ya baki?
A gaskiya ya bani shawarwari kala-kala game da social life ɗina. Abubuwan da nake posting, most of people da zan fito ta tsalle-tsalle ina rawa da sauransu, so ya ce mun, "Calm down, my daughter, calm down. Ki kula da rayuwa ki, ke mace ce. Ki san me kike, kar ki bari maza su ruɗe ki, kar ki bari kuɗi ya ruɗe ki, kar ki bari." Sannan kuma what's the third thing? What's the third thing? What's the third thing?
Fame?
No. But he said three things. He said three things. He asked me, ya ce min in yi avoiding abubuwa uku. So kuma da na zauna na yi tunanin su, sai na ga abun da ya faɗa ɗin nan fa gaskiya ne. Kuma tun daga lokacin da muka yi magana da shi, ina ta ƙoƙarin
Me zaki ce akan mata masu shekarunki masu shaye-shaye?
Ewe. To, a gaskiya ba abu ne mai kyau. I'm sorry. I don't even know how to start.
No. Just shawara zaki ba da. Like advantage and disadvantage na shaye-shaye.
Advantage, shaye-shaye ba shi da wani advantage.
So disadvantage ɗin shaye-shaye.
Yana ɓata rayuwa.
And me za ka iya yi to stop yourself idan har ma kana yi?
Kana yi. Kai ƙoƙarin ka daina, kai tunanin iyayenka da 'yan uwanka. Don ke mace ce, kamar da kika ce mata daman nake ba shawara. Ke mace ce, za ki haihu, za ki yi aure. Ba za ki so ki ɗanki ya shigo gida ya ga kina hura hayaki ba, ko ba haka ba? Saboda duk yanda ya kai ga Buɗe idonki da sani abubuwa, idan kika ga ɗanki yana yi, you feel the pain. So saboda haka mata, personally mata, duk wacce bata fara ba ko kuma waɗanda ma suke yi, a yi ƙoƙarin a daina, saboda har ga Allah ba abu ne mai kyau ba, yana ɓata rayuwa sosai.
To jama'a, Safara'u ta ba mu shawara akan shaye-shaye, ta ce ba abu ne mai kyau ba, kuma ba ma sai ta faɗa ba, kowa ya san shaye-shaye ba abu ne mai kyau ba. Ɗaya, idan kana shaye-shaye ƙimanka yana zubewa, sannan tashin hankalin ma baka da lafiya, lafiyan jikinka ma babu, saboda wannan abubuwan da muke sawa kanmu muna fita daga cikin hayyacinmu, sannan kuma yana affecting health ɗinmu.
Babu.
So a matsayinmu na mata waɗanda an ce mace uwa ce, kuma a ce yanzu ke da kanki kina shaye-shaye, waye zaki kalla ki ce ya daina ko kuma ya gyara? So ya kamata mu mu gyara da kanmu. Akwai wani abu da ya taɓa faruwa da ke ko kuma an taɓa gaya miki wata maganan da ta hana ki bacci, da ta yi miki zafi daga lokacin da kika shiga harka ko harkar fim ko kuma a wajen fim?
Eh to, akwai maganganu da yawa, amma guda ɗaya wacce ta fi ƙona min rai shine akwai lokacin da muka haɗu da wata, ni ban san ta ba gaskiya, Aunty Hadiza, ban san ta ba, ban taɓa ganin ta a rayuwata, sai daga baya ma bayan abun ya faru aka ce mu ai jaruma ce a cikin Kannywood ta da, like ta yi fim da, ni ban san ta ba, ban taɓa ganin ta ba.
Oh.
So na mun haɗu a wani guri ne, na fito ta fito, wallahi ban maganta ba. Da ta tunkare ni, Aunty Hadiza, kamar ke ne yanzu fa in kin fito daga guri, in kin ga mutumin da baki sani ba, ba wani right ɗin da ya ce sai kin ce mishi ina wuni.
Babu.
Babu, ban san ka ba. Idan ka zo ka mun magana, a wanci, a sannu, ya kuke, lafiya lau, an Ba lalle mu ƙara haɗuwa a duniya ba.
Ni ce wance.
Ban san ta ba, ta zo ta sami ke biki iya gaisuwa ba ne, with disrespect, like na rasa ma yadda zan miki bayani. Ranar ma ban da lafiya, fito wanda na yi ma zan je pharmacy ne in siya magani. Na fito ta min wani, ke biki iya gaisuwa ba ne? Sai na ce ai ban san ki ba, baiwa Allah. Sai ta ce biki san ni ba? Na ce wala ban san ki ba, ban taba ganin ki ba. Sai ta in ke biki san ni ba, ni ai na san ki sanin musulunci a da, amma yanzu kin kafirci.
Wow.
To kin ga duk mutumin da zai gaya maka wannan maganan cewa ya san ka musulmi a da, amma yanzu wai ka kafirta. Kawai na tsaya, to sai na rasa ma to ni me zan ce mata, tunda sai na mata uzuri kuma, saboda duk inda mutum yana da ilimi, ka yi karatun addini, ka sani idan har ka kafurta mutum da baki, ka kafurta kanka.
Me za ki ce mata?
So shi yasa ma ban mata reply ba, ban ce komai ba, kawai da har za mu irin yi hayaniya, cause da har zan tafi sai na ga to like me haɗi na da ke, ban san ki ba, ban san daga ina ke ba, za ki mun irin wannan maganan.
Me yasa za da har za ki ce mini na kafurta?
Kawai aka fara magana, kawai sai muka bar gurin, aka bar zancen. To daga baya aka zo aka kai ƙara na aka
Wurin wa?
Aka kai ƙara na gurin manya, aka kira ni aka mun faɗa. So amma faɗan ban ɗauke shi personal ba, saboda faɗan da aka mun cewa ita babba ce, ko ma menene, babanka ma zai iya zuwa shine da laifi, kai ne da gaskiya, amma za a ce mamanka a gabanka za ta ce babanka ne da gaskiya saboda babba.
Amma duk da haka dai bata yi, ta yi kuskure ita ma.
Amma dai duk da haka ta yi kuskure, amma still an ban laifi na tanka ta da na yi a matsayinta na babba, amma still wannan abun gaskiya.
Ban san ko wace ce ke ba, amma ba kyau kafirta ɗan uwanka musulmi. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Mutane biyu.
Ha! Hey.
Zan baki sunayen mutane biyu, za ki zaɓa.
To. To.
442, Lilin Baba.
Hey! In ta zaka ki mun haka.
No, mutum ɗaya kawai za ki zaɓa, it's normal. Na taɓa da nisa ne. Okay.
Duka.
No, za ki zaɓi mutum ɗaya ne. Shi ne ƙa'idan game ɗin.
Mutum ɗaya.
Ɗaya.
Wow. It's hard because 442 is my friend and we've been close kamar 'yan uwa. But in kafin na san 442, na san Lilin Baba.
So you have to choose. Sai kin zaɓi mutum ɗaya.
Wallahi duka ina son su.
A'a, mutum ɗaya za ki zaɓa. And then maybe idan kin zaɓi mutum ɗaya a cikin biyu, za mu ce miki okay.
Can we change?
No.
No?
No.
No. Okay. Hi, na da lahi. Wait. 442.
Abu uku da zaki iya faɗa akan 442. Halin shi.
Eh to, gaskiya 442 yana da abu kamar yadda kika ce faɗi abu uku a ƙarshe, yana da abubuwa da yawa, but three. Mutum ne wanda yake son ibada. Mutane ba su san shi da wannan ba. But ni da na zauna da shi na san shi da wannan. Yana son ibada. Sannan kuma 442 mutum ne da yake girmama na gaba da shi. Iyaye, a'a, kakanni ne, a'a. Dan ni kaina yana girmama mahaifiyata, 'yan uwana. Sannan kuma ko da bai san mutum ba, inda babba ne yana girmama shi. Kin ga hali na biyu kenan. Sannan na uku, 442 namiji ne. Kisa akwai mazajen da sun taso, you can grow up a kowane irin gida. Za ka yi taso a gida masu kuɗi, ba za ka yi taso a gidan talakawa, ba ka isa ka yi choosing ma kanka wani gida za ka taso ba. So akwai mutanen da za ki ga sun taso from a poor background, ki ga kuma ba su da abin da suke so su yi, su ga sun taimaki kansu, su taimaki iyayensu. So 442 yana ɗaya daga cikin mazan da na san cewa yana ƙoƙari, yana hustling ya ga cewa ya taimaki kanshi, ya taimaki maman shi, baban shi, 'yan uwansa da kuma waɗanda suke buƙata.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Safara'u, sannan kun gamsu, sannan kuma ta ce ita 'yar Kannywood ce. To don Allah jama'a, ku daina zuwa kuna fassara mata waƙa da ta yi a matsayin cewa da 'yan Kannywood take yi. Not because I'm one of them, but yana da kyau mutum ya san menene me yasa mutum ya yi kaza ko ya faɗi kaza. Kin san idan mutum ya zo show ɗinmu, idan za ki fita za ki sa mana hannu ko sunanki. To bismillah.
Ina bibiyan ki. Sunana ko hannu?
Kowanne kike so.
Bari in sa Safa.
Hada heart.
Hada the heart ɗin naki ne.
To na gode
Na son ki.
Thank you for coming.
You're welcome.
Mun gode sosai. Thank you.
Thank you so much too.
Sosai, bye.
All right.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Safiya wacce kuka fi sani da Safara'u. Kada ku manta ku yi like, ku yi subscribe, ku yi mana comment. Kun dai ji maganganun da ta ce. Kuma duk wanda ya gane cewa ya yi laifi, ya kamata mu ba shi uzuri, mu yi mishi uzuri, because nobody is perfect. Muna laifi, sannan kuma muna roƙon Allah ya yafe mana. Safara'u dai ta mu ce ba yanda muka iya. I love you.